Ranki shi daɗe, na barki lafiya.
A'a, ai ba ki banni lafiyar ba. Ki yi ƙoƙari ki samu mijin auren nan. Ki fitar da miji. Shine magana ta ana.
To shikenan, ba matsala.
Ba abin da zaki ci? Shikenan. Turo min jakadiya. Sarauta fa akan ki take yanzu. To kuma ke mace ce, masarautar nan ba ta gaji haka ba, ba kuma a ba ya mace sarauta. Mafitar guda ɗaya ce, in kin yi aure sai a naɗa mijinki sai ya zama sarkin. Kin gane?
A Jarmai.
Allah ƙara ma imani.
Ga amana ta nan. Zan baka amanar Gimbiya Zulfa'u. Na san ba za ka taɓa yadda ba, ba za ka taɓa barin wani abu ya same ta ba, sai alkhairi. Mahaifinka ya yi mini hidima ta amana, kuma wallahi bai taɓa saba mana ba, bai taɓa saba mana ba. Haka kuwa kai ma. Saboda haka Jarmai, ka riƙe masarautar nan da Gimbiya Zulfa'u a cikin amana. Wannan shine jawabina a wajenka.
Barka da shigowa, ranki ya daɗe. Ranki ya daɗe Gimbiya, barka da shigowa.
Ranki shi daɗe. Da fatan kin tashi lafiya.
Lafiya kalau, yan mata. Lafiya dai?
Lafiya. Wata magana ce na zo miki da shi. Dama na yanke hukunci don sa a sanar da cewa ni Gimbiya Zulfa'u, duk wanda ya aure ni zai zama sarki a wannan masarauta.
Allah ya baki nasara, Gimbiya.
In ban da ke Zulfa'u, ai kowa ya riga ya sani. Wannan ai kamar da ƙasa ne, in ji mai ciwon ido. Duk wanda ya auri Gimbiya, in dai babu mai hawa karagar sarauta, ai shi ne sarkin. To Allah da ya yi jagora. Abin da nake so da ke, ki lura, ki kuma tsaya da hankali ki karantu. Duniya yanzu gaskiya ta yi ƙaranci da amana. Ya kamata ki karanci koma wane ne, ki ga yaya yake. Kin ji ko?
To ranki shi daɗe. Dama na riga na yanke hukunci, in lokaci yayi dan sanar da ke.
To Allah ya kai mana rai, Allah ya jagora.
Amin sun.
Taya ki da addu'a.
Allah ya baki nasara.
Allah ya ba da nagari. Allah ya miki albarka.
To ranki shi daɗe. Na bar ki lafiya.
To.
Bai Na'am, ƙawata.
Bintu, na ji wani labari a gari ana ta faɗa duk wanda ya samu nasarar auren Gimbiya shine zai zama sarki a garin nan.
To, eh. To, ai hakan yayi. Ya min kyau, domin ko wannan masarauta tana buƙatar jarumi kamar hakan wanda zai iya kafa masarauta.
Ai ko ke ma kin san in waziri ya ji ba zai ji daɗi ba.
Cap, to ai kwa dole ya mutu. Jarmai, lafiya na ganka a wannan lokaci?
Am, Ziliya? Ziliya, labari fa ya baza gari.
Jarmai.
A ko'ina zancen Gimbiya ake yi a kan hukuncin da ta yanke. Amma kina ganin babu kuskure abin da Gimbiya ta yi?
To Jarmai, yanzu hukuncin da Gimbiya ta yanke, mu kuma mu ce me, wa kake ganin ya isa ya gyara? Ni ma da kunnuwana na ji yayin da Gimbiya take sanar da matar sarki kan cewar ita ta yi zaɓe na wanda take so, amma fa bata faɗi ko waye ba.
Tabbas ya zama dole mu san abin da yake faruwa, domin gudun kar a jefa masarautar Gandu cikin damuwa.
Gaskiya.
Ziliya,
Jarmai?
zan tafi, sai gobe.
To Jarmai. Na barka lafiya.
Ina jin ka, waziri. Ina jin ka.
Allah ya taimake ki.
Ina jin ka, waziri.
Ranki daɗe, dama akan maganar Gimbiya Zulfa'u ne da ta yi akan wanda za ta zaɓo. Idan wanda ta zaɓo bai shafi wannan masarautar Gandu ba, ranki daɗe, zai jawo wannan masarauta ta mu kaskanci.
Haka ne. Amma waziri,
Ranki daɗe.
ka sani sarai tun iyaye da kakanni masarautar nan al'adarmu guda ce, ita kuma ake wakanarwa. Duk wanda aka ce Zulfa'u ta janyo, in dai har bai shafi masarautar nan ba, ko kuma ba shi da alaƙa ko dangantaka da masarautar nan, ba zai yiwu ba.
Haka ne.
To don haka duk wanda za ta janyo yana da alaƙa da masarautar nan, insha Allahu na sani.
Haka ne ranki daɗe. Ranki daɗe, ni ina ganin da za ki bani dama da na ci gaba da mulki a wannan masarautar tamu.
Waziri,
Ranki daɗe, huta ki lafiya. Ranki daɗe.
waziri, ban gane irin wannan maganganun da kake yi min ba.
Ranki daɗe.
Me kake nufi kenan? Eh?
Wai idan ki bani dama, kin ga ai sai abin da kika ce za a yi, ranki daɗe.
To magana dai guda ɗaya ce, kuma an riga an yi ta. Yanzu Zulfa'u muke saurare, duk wanda ta janyo ta kawo, insha Allahu ya shafi masarautar nan, shi za a bata. Kuma magana ta ƙare.
Ya zama dole a wannan masarauta dole a rasa rayuka. Amma sun san wuta, ba su san wuta ba. Sada! Sada!
Na'am, baba.
Sada, na aminta da kai a matsayin ɗana, na kuma yarda da jarumtarka.
Ko ka san matsayinmu a wannan masarauta kuwa?
Haka ne baba.
Mulkin masarautar Gandu yana neman kubcewa daga hannunmu. Kuma kai ne mai kwato mana wannan dama domin kar wannan dama ta kubce daga hannunmu.
Ban fahimce ka ba baba. Ta yaya za ni kwato sarautar Gandu?
Ta hanyar auren Gimbiya Zulfawu. Dole ne ka shiga takarar neman auren Gimbiya Zulfawu. Idan har kana so mutuncinmu da mulkin wannan masarauta ta Gandu ya ci gaba da ɗorewa a hannunmu. Kana jina da ke ko?
Ina jin ka baba. Ni ko baba, na yi alwashi. Na ɗau alƙawari ba zan taɓa bari wannan mulki ya bar hannunmu ba.
Na gode ɗana.
Ni ma na gode baba.
Allah ya ma albarka.
Amin baba.
Na gode.
Na gode.
Duk yanda za a yi, ka san yanda za a ce Gimbiya ta zama mallakinka, saboda so nake yi masarautar ta zama a hannunka.
Insha Allah.
Dakata Suleiman, sanin kanka ne wani sarki ko ɗan wani sarki ba zai yi sarauta a wannan masarautar namu ba. Gwara ka cire kanka daga rigimar da bata shafe ka ba.
Sarauta a jini na take. Da haka babu wanda ya isa ya hana ni mulki a wannan masarautar tamu ta Gandu.
Gimbiya Zulfawu.
Ta hanyar aure na. Ya zama dole ka aure ni domin ka kuɓutar da wannan masarautar.
Ki haƙuri.
Zan kashe ka, in kashe kaina.